Ka taɓa tunanin cewa abu mafi tsada a duniya ba kuɗi ba ne? Akwai wani abu wanda attajirai da masu kuɗi da talakawa suke daidai da wannan abun, babu wanda ya wuce wani, amma kuma duk wanda ya rasa shi ba zai taɓa samun shi a karo na biyu ba. Wannan abu ba komai ba ne illa lokaci, ma'ana time. A kowace rana Allah yana ba mu awa 24 hours ne wa kowannenmu. Attajiri yana da awa 24 hours, talaka yana da awa 24 hours, ɗalibi yana da awa 24 hours, sannan ɗan kasuwa shi ma yana da awa 24 hours. Amma me yasa wasu suke samun nasara, wasu kuma suna ci gaba da zama a waje ɗaya? Saboda yadda suke amfani da lokacinsu. Mutane da yawa suna cewa zan fara gobe, amma maganar gaskiya ita ce gobe ba ta da tabbas. Lokacin da ka ɓata yau ba zai sake dawowa ba. Mutum zai iya rasa kuɗi ya sake samun waƴansu, mutum zai iya rasa wani aiki ya ƙara samun wani aikin, amma kuma minti ɗaya da ya wuce ya tafi har abada. Shi yasa manya-manyan masu nasara suke daraja lokacinsu fiye da kuɗinsu. Kowane minti da kake amfani da shi wajen koyo, kowane minti da kake amfani da shi wajen aiki, kowane minti da kake amfani da shi wajen kasuwanci, kowane minti da kake amfani da shi wajen gina kanka yana kusantar ka ne ga cin nasara. Ka tuna wannan, lokaci kamar takobi ne, idan baka yanke shi ba, shi zai yanke ka. Don haka ka fara amfani da lokacinka yadda ya kamata daga yau, domin rayuwar da kake mafarki tana ɓoye ne a cikin yadda kake amfani da lokacinka a yau. Idan ka yarda lokaci shine babban jari a rayuwa, ka rubuta mana lokaci a comment section, sannan mu haɗu a bidiyo na gaba.